Ko ka sani ko baka sani ba, ka san Allah ba zai awo sai da hikima. To shine faqala inna qaumi idza ikhtalafu fi shay'in atawni. Yace abin da yasa ake kira na baban hikima ko baban al'abul hakam, idan mutane na sun samu saɓani, rikici ya ɓarke tsakanin dangi ko iyali ko ‘yan uwa ko iyaye ko makota ko abokan arziki, aka samu daru da rigima da rashin fahimta, sai a ce a taho gurina. Ni kuma Allah ya bani hikima, da an zo gurina sai ga abin ya warware. Fa hakamtu bainahu, sai in hukunci tsakanin su, faradiya kilal fariqaini, kuma kowa sai ya gamsu da wannan hukuncin da aka yi ya masa daidai. To wannan yasa jama'a suke kira na Abal Hakam, a taho gurin Abal Hakam, komai a ce a je gurin Abal Hakam. Shi kuma sai fara jin isa. To ita kuma wannan sifa din ta Allah ce. Faqala ma ahsana hadha, ita ka amana abu yayi kyau a ce a samu wani mutum a cikin jama'a wanda duk rigima da ta taso in ya yanke hukunci jama'a suna yadda. Ya ce wannan ma ahsana hadha, wannan abu ne mai kyau a unguwarku ko a garinku ko a yankinku ko a ƙabilarku. Idan an samu matsala aka zo gurinka kai hukunci, kowa zai ce ya gamsu. Miji da mata suna rigima, a kawo, in kai hukunci mijin ya gamsu, matar ta gamsu. Makoci da makoci, ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, in an samu rigima an zo gurinka in kai hukunci kowa ya gamsu, dan babu son rai a ciki ko son zuciya ko karkata zuwa ga wani ɓangare. Ya ce ma ahsana haza, amma ana ya ta'ajjab, yana mamakin wannan abu da Allah ya hore ma wannan bawan Allah. Ya ce fa malaka min alwalad, to ‘ya'ya nawa kake da su? Qultu Shuraihun wa Muslimun wa Abdullah. Ce ina da ‘ya'ya, akwai Shuraihun, akwai Muslimun, akwai Abdullah. Qala fa man akbaruhum, to waye babba a cikin su? Qala qultu Shuraihun. Qala fa anta Abu Shuraih. Da haka maimakon a dinga kiranka Abul Hakam ana yin sabo, to a kira ka da sunan babban ɗanka Abu Shuraih. Kaga shikenan yanzu ba mai ganin laifi. Wancan kuma hukunci da kake ake samun dacewa, wannan kuma ka je ka ci gaba da yi, amma a daina kiranka da wancan suna saboda yayi kama da sunan Allah. Shi ko bai kamata a sa wa mutum sunan Allah ba.